Zan ba shi kan magana ƙauna da haɗaya. A cikin littafi da muka karanta, Ibrahim mutum ne wanda ya kai shekaru da dama wanda yake buƙata Ubangijin Allah ya albarkace shi da ɗa. Idan da ta masana ne, shekarun Ibrahim da yake da shi za su ce ba zai samu haifuwa ba idan ta bakin masana ne. Amma Ubangijin Allah yana da kyakkyawan nufi zuwa ga Ibrahim. Ubangijin Allah yana so ya cika nufinsa zuwa ga Ibrahim, ya albarkace shi da ɗa. An wannan albarka da Ubangijin Allah ya yi masa, ya kuma sake gwada Ibrahim ko kuma ya sake nuna cewan bare gani ko kuma Ibrahim yana da ƙauna ta wajen sadaukar da ɗansa. Ubangijin Allah ya yi magana da shi, Ibrahim bai nuna juyayi ba. Wani lokaci ta mutuntaka akwai abubuwa da dama wanda za mu iya mu bayyana shi ta wajen halin mutuntaka. Amma Ibrahim irin ƙauna wanda yake da shi ga Ubangijin Allah bai musunci abin da Ubangijin Allah ya bayyana mishi ba. An kuma idan muka duba, Ibrahim ya ɗauki shekaru da yawa tukuna ya sami wannan albarka. Wani lokaci za mu gani ta wajen mutuntaka za mu ce, a'a ai, inda Ibrahim yana da shi da yawa ne tukuna ya ba da wannan ɗaɗin, za mu ce Ibrahim yana da shi da yawa ne. Amma bisa ga littafi mai tsarki ya bayyana mana cewa ɗansa wanda yake ƙauna, kuma ɗansa wanda guda ɗaya ne kenan a rayuwarsa, ya kuma ansa cewa zai yi abin da Ubangijin Allah ya bayyana masa. Domin yana ƙaunar Ubangijin Allah. Shi yasa na ce idan mutum yana ƙaunar Ubangijin Allah ba tare da haɗaya ko kuma sadaukar da abin da kake fin sonsa ko kuma ka fi valuing wannan abun ba, wannan kaunan ba cikakken ƙauna ba ne. Ibrahim ya ansa, kuma Ibrahim ansawa da Ibrahim ya ansa ba tare da shawara da matarsa ba, domin littafi mai tsarki bai bayyana mana wannan ba. Ya ansa, ya ci gaba da hidima bisa ga sako da ya ji ga Ubangijin Allah. Shi yasa namba na ɗaya a nan na bayyana cewa ƙauna yana bukatan sadaukarwa. Wani lokaci ƙauna, idan muna ƙauna ko kuma muna nuna ƙauna ta Ubangijin Allah, ba zai zama wannan ƙauna ta baki kawai ba, ba zai zama kaunan nan ta zuciya kawai ba, amma kaunan nan ana buƙata ta kasance ta aikatawa. Ibrahim ya kaunaci Ubangijin Allah, irin kaunan da yake da shi ga Ubangijin Allah kuma ya zo ga menene? Aikatawa. Shi yasa ya yi na'am domin ya sadaukar da ɗansa, ya baiwa Ubangijin Allah. Wani gefe kuma shine wani lokaci idan ba mu da tunani cewan a'a, waɗannan abubuwa da nake da shi Ubangijin Allah ne ya bani, ba nawa ba ne. Yana da wuya mu sadaukar da waɗannan abubuwan wa Ubangijin Allah ko kuma waɗanda muke ƙauna domin mu sadaukar da waɗannan ababen zuwa gare su. So ya nuna cewan ƙauna abu ne wanda ba zaɓi ba ne, amma kuma cika umarnin Ubangijin Allah, umarni ne ga Ubangijin Allah. Idan da a ce ƙauna zaɓi ne, watakila Ibrahim zai ce ba zai yi ba, amma ba zaɓi ba ne ga mu Krista, ba zaɓi ba ne. Cika umarni ne na Ubangijin Allah, yin biyayya ne da Ubangijin Allah. So Ibrahim ya zama mishi dole ne ya bi umarni ko kuma ya cika umarni na Ubangijin Allah. Shi yasa ya sadaukar. Idan muka duba wannan haɗaya ko kuma sadaukarwa ba ya fara daga wajen Ibrahim ba ne, Allah da karan kansa ya nuna wannan sadaukarwa zuwa gare mu, ya nuna wannan haɗaya zuwa gare mu. Idan muka duba littafin Yahaya Sura 3 aya 16, Yahaya Sura 3 aya 16 ya bayyana mana cewa saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya har ya ba da makaɗaicin ɗansa domin duk wanda ya gaskanta da shi kada ya hallaka, sai dai ya sami rai madawwami. Allah da karan kansa ya gano cewan yana ƙaunar mu, ya kuma nuna shi a aikace kamar yadda na faɗa, ya kuma ba da ɗansa wato Yesu Almasihu domin fansar menene? Zunubanmu. Idan da ba wannan ƙauna da kuma sadaukarwa da Allah ya yi ba, da ni da kai ko kuma dukanmu a nan, da ba mu san inda muke ba. So kamar yadda na faɗa cewa wannan ƙauna daga wajen Allah ya fara shi zuwa ga Ibrahim, umarni ne. Shi yasa wani lokaci mu masu bi ko kuma mu Krista, Kaunanmu, yawancin kaunanmu a baki ne, amma cikin zuciya ko kuma mu yi sashi a aikace yana da wuya a gare mu. Amma inda zai taimake mu domin mu sashi aikace shine abin da zan sadaukar da shi, abin da kuma zan bayar. Idan muka gane cewa ba nawa ba ne, na Ubangijin Allah ne, ni ma na gada ne, dole ne in sadaukar da shi zuwa ga wani, zai zama mana a saukake domin mu yi nuna wannan ƙauna ta wajen sadaukarwa ko kuma ta wajen haɗaya. Wani lokaci mu Kirista har ma wanda ya halarce mu ya kuma ba mu duk wani abin da muke buƙata domin mu yi rayuwa da shi, ba mu iya mu nuna irin wannan ƙauna zuwa gare shi, ba mu iya mu sadaukar da irin abin da yake buƙata domin mu sadaukar zuwa gare shi. Amma kuma mun duba daga cikin littafin Yahaya Sura 3 aya 16, ya bayyana yadda Allah da karan kansa ya nuna wannan ƙauna zuwa gare mu, ya kuma sadaukar da ɗansa ya mutu sabili da zunubanmu, mu kuma sami rai madawwami. Shi yasa muna nan. So muna buƙata bare kaunan da muke da shi ga Ubangijin Allah, kaunan da muke da shi ga ‘yan uwa, ba za mu riƙe shi a zuciyarmu ba, ba za mu faɗe ta a bakunanmu ba, amma yana buƙata mu nuna shi a aikace. Kamar yadda muka ji cikin littafi mai tsarki da ya bayyana mana. Na faɗa cewa wasu mu da dama har ma wanda ya zama mahallacinmu ba mu iya mu sadaukar da abin da muka gada, domin muna gani a'a ina ƙaunar shi, amma kuma ba za mu iya mu sadaukar ko kuma mu yi wannan hadayan ba. Ya nuna cewa wannan ƙauna da muke da shi ba cikakken ƙauna ba ne. Ibrahim ya kaunaci Ubangijin Allah da dukan komai nasa, kuma ya gani duk abin da Ubangijin Allah ya bashi ba nashi ba ne, shi yasa ya mayarwa Ubangijin Allah, shi yasa ya yi niyya domin ya baiwa Ubangijin Allah. Mutane da dama a yau akwai buƙata wanda ya kamata mu sadaukar ta nuna ƙauna ga ‘yan uwa, mu sadaukar ta nuna ƙauna ga Ubangijin Allah, amma babu shi. Shi yasa idan ka sami Krista yau ka ce kana ƙaunar Ubangijin Allah, zai ce a'a, wannan wani irin magana ne wannan. Ya zai ce min ina ƙaunar Ubangijin Allah? Idan da ba ni ƙaunar Ubangijin Allah zan kasance a coci yau? Da ba ni ƙaunar Ubangijin Allah ni za a kira ni Krista a yau? Amma akwai alaman tambaya idan har ba mu sa wannan ƙauna a aikace ba, akwai alaman tambaya akwai alaman tambaya ga Kiristancinmu. Domin na ce umurni ne ba zabi ba ne. Inda a ce zabi ne, abin da ya zama umurni ne ya kuma zama dole ne mu aikata shi, ya kuma zama dole ne mu yi shi. Idan zabi ne bisa ga abin da raina ya ɗauka shi ne zan yi shi. Ubangijin Allah ya taimake mu. Na biyu, ƙauna yana bukatan biyayya. Kauna yana bukatan biyayya. Idan Ibrahim baya biyayya da Ubangijin Allah, ba zai ma ansa kiran da Ubangijin Allah ya masa ba. Ba zai ma yi abin da littafi mai tsarki ya bayyana mana cewa zai yi ba. Ya nuna mana cewa akwai wasu abubuwa wanda muke yi muna gani kamar a'a, ai abin da nake yi ina yi hidima ne ga Ubangiji, ina yi hidima ne ga jama'a, kuma Ubangijin Allah yake buƙata, yana farin ciki da wannan aikokin. Wani lokaci yana zama rashin biyayya ne, amma abin da nake so in kawo a nan shine ƙauna yana bukatan biyayya. Domin na ce umurni ne, a duk wanda ya bi umurnin Ubangiji Allah ko kuma ya kiyaye umurnin Ubangiji Allah, ya nuna cewa ya yi biyayya da Ubangijin Allah. Duk wanda kuma ya aikata abin da Ubangijin Allah yake buƙata a gare shi, in ya aikata shi ya nuna cewa ya yi biyayya da abin da Ubangijin Allah ya umurce shi. Idan muka duba cikin littafin Markus Sura 10 aya 17 zuwa 22. Markus Sura 10 aya 17 zuwa 22. Bisa ga lokacinmu ya bayyana mana cewan akwai wani saurayi wanda Ubangijin Allah ya albarkace shi da dukiya, wanda kuma ya zo gaban Ubangijin Allah ya ce yana so ya sami rai madawwami. An kuma menene zai ba shi wannan samun yangaranci na samun wannan rai madawwami? Ubangijin Allah ya bayyana masa. Ubangijin Allah ya bayyana masa, ya ce kada ka yi zina, kada ka yi sata, hababe da dama. Idan mun ci gaba da karantawa ya bayyana mishi, ya ce a'a, ai to wannan kam ka girmama ma'aifinka. Ya ce ai waɗannan, ai idan ka duba wannan ayyukokin maki za ka bani, na riga na kiyaye shi, na gama komai. Ya ce to abu ɗaya da ya rage idan ka yi wannan babu abin da kuma ya rage maka. Wannan rai madawwami da kake buƙata ka samu shine menene? Sayar da duka Abin da kake da shi ka baiwa gajiyayu waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda ba su da hanyar samun wani abin da ya zama na kansu. Menene respon na wannan saurayin? Menene ansa na wannan saurayin? Ya fusata, ya tafi, ya ɓata rai, ya tafi. Sadaukarwa. Yana ƙauna Ubangijin Allah, yana kuma ƙauna domin ya sami rai madawwami, amma abu ɗaya wanda ya hana shi saboda dukiyansa, ya hana shi saboda dukiyansa. An wani abu ɗaya wanda na ji daɗi shine Yesu bai gaya mishi cewan ka sayar da wannan mallaka ka kawo min ba. Yesu bai gaya mishi cewan ka sayar da mallakanka ka kawo min in raba musu ba, amma ya ce ka ba su ga waɗannan mutanen, ka ba su. Ya husata, ya ɓata rai, ya tafi, baya bukatan waɗannan ababen. Wani abu ɗaya shine wani lokaci muna ƙaunar Ubangijin Allah, quite sure, muna ƙaunar Ubangijin Allah. Amma wasu abubuwa, ababe, ƙananan ababe wanda yakan hana mu samu menene albarka na Ubangijin Allah. Muna ƙaunar shi, ta ƙaunar Ubangijin Allah ne shi ya sa muna nan. Ta ƙaunar Ubangijin Allah ne muka bar ayyukoki, muka bar duk abubuwa wanda ya kamata mu yi shi mun zo nan, muna ƙaunar shi. Amma akwai wasu abubuwa kaɗan wanda yakan sa mu rasa albarkun Ubangijin Allah. Na ɗaya, wani lokaci gunagune a ikkilisiyan Ubangijin Allah, gunagune a maganar Ubangijin Allah, gunagune a aiki na Ubangijin Allah, shi ma yana ɗaya daga ciki wanda za mu iya mu rasa albarkan Ubangijin Allah. Wani lokaci ba da zarafinmu ga Ubangijin Allah shi ma yana ɗaya daga ciki. Wani lokaci kamar yadda wannan ɗan saurayin nashi dukiyar shi ne ya hana shi samun rai madawwami, mu ma wani lokaci dukiyar ma yakan hana mu samun albarka na Ubangijin Allah. Ɗazu na faɗi wani magana cewa idan mun zauna mu yi tunani abin da nake da shi ba nawa ba ne, na Ubangijin Allah, domin sirara na zo na kuma same shi ne, zai zama mana da sauƙi mu bayar abin da Ubangijin Allah yake umurta mu ba. Amma idan ba mu da wannan mindset ɗin, an samu zai kasance kamar na wannan saurayi. So kamar yadda na faɗa, akwai abubuwa da dama wanda yakan hana mu Kirista a yau samun albarka na Ubangijin Allah. Gunagune, ba da zarafi lokacinmu ga Ubangijin Allah shi ma haɗaya ne, sadaukarwa ne, amma muna ƙaunar Ubangijin Allah. In an zo ta wani gefe ba za mu iya mu yi ba, amma muna ƙaunar Ubangijin Allah. Na uku, ƙauna da haɗaya yana kawo albarka. Kauna da haɗaya ko kuma sadaukarwa yana kawo albarka. Wani lokaci mun ɗauka sadaukarwa cewa a'a ina da shi ne. Wani lokaci a duk yanayin da kake akwai abin da kake da shi wanda bai, wani wanda bai da shi. A cikin struggle na rayuwanka ko da yaya yake, akwai wanda ka dube shi a gefenka za ka gane cewa wannan yana buƙata in taimaka mishi, wannan yana buƙata in sadaukar da wani abu zuwa gare shi. Amma duban mu shine ni me nake da shi da zan baiwa wani. Amma muna bukatan Ubangiji Allah ya albarkace mu, muna buƙatar mu samu gun Ubangijin Allah. Idan muka karanta cikin littafin Korintiyawa ta biyu Sura 8 aya 1 zuwa 5, ya bayyana mana wannan ikkilisiya a ta Makidoniya. Ana gani waɗannan mutanen ba su da komai, wahalalun mutane ne, ba su da komai. A'a, ba za mu sa su cikin wannan hidima na baya zuwa ba. Su da karan kansu suka je suka roka a sa sunayenmu, a sa sunanmu, mu ma za mu yi. A yanayinsu da suke gani, Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana cewa wannan mutanen sai da aka ce musu yayi, ya isa cikin bayarwa da suka yi. Littafi Mai Tsarki ya bayyana yau, Littafi Mai Tsarki yana ɗauke da sunansu waɗanda suka bayar cikin aminci, wanda suka bayar kuma cikin yalwarsu suka bayar. Abin da suke da shi shine suka bayar. So wani lokaci mutane da dama suna gani cewa a me nake da shi da zan baiwa wani, ni ma ina buƙata. Shi yasa na ce idan ka duba na kusa da kai, dole ne ka gan akwai bukatan wani abu a rayuwarsa, akwai bukatan wani abu a jikinsa wanda kai kana da shi, wanda ka fi ƙarfin shi kuma yana bukatan ka bashi. Wani lokaci idan muka yi maganan bayarwa muna gani kamar a'a maganan kuɗi ne, babu. Akwai wanda yana bukatan shawara ma babban abu ne a gare shi. Akwai wanda yana bukatan karfafawa babban abu ne a gare shi. Wanda Ubangijin Allah ya baka wannan hikima na shawara, ya baka wannan hikima baiwa na yin magana, yana buƙata ka ƙarfafa shi cikin yanayi da yake. Shi ma hidima ne, sadarwa ne, sadaukarwa ne a gaban Ubangijin Allah. Akwai albarka cikin wannan hidimomin. Wannan mutanen ba su da shi, amma suka roka ne. Da a halinmu na mutuntaka yau, a to da yake suna na bai shiga ba kam, Hallelujah. Ko ba haka ba ne? An shirya wani biki fa, cewa kowa zai bayar a wannan bikin. Ka je ka dubi sunanka baka samu ba, me za ka ce? Wasu mu za ce hallelujah, duk sunana baya ciki. Amma wannan mutanen ba su gan sunansu a ciki ba, hankalinsu ya tashi, ba su ji daɗi ba, suka ce su ma a sa sunansu, roka suka yi a sa sunansu, domin albarka na wannan bayaswan su samu. A ƙarshe Littafi Mai Tsarki ya ce su ne suka zo nan ba na ɗaya cikin wannan bayasu, a cikin babunsu, a cikin wahalansu, kuma ana kallo ana tausaya musu, wannan mutanen wahalalu ne, ba su da komai, ba za su iya su yi abin da muke so mu yi ba. Don haka ba za mu sa sunayensu ba, ba za mu sa sunansu a cikin wannan bayaswan ba. Suka roka, a ƙarshe suka sami. Ɗan'uwa, ‘yar uwa, idan muna buƙatar albarka na Ubangijin Allah, sai dai mun sadaukar, mun yi haɗaya. A ƙarshen wannan Littafi Mai Tsarki da muka karanta ya bayyana mana cewa abin da Ibrahim ya yi a ƙarshe, Ubangijin Allah ya sa masa albarka. Shi ya sa yau yawancinmu akwai wani wakan da ake yi, Abraham blessings are mine. Yau muna ƙoƙari mu claiming albarku na Ibrahim, mu ma mu kasance da shi. Amma sai da ya sadaukar, bai same shi da sauƙi ba. Sai da ya sadaukar abin da ya taɓa zuciyar shi. Wasunmu idan za mu sadaukar, za mu bayar kenan, kai da aka baka ba za ka iya yin amfani da shi ba, sai da ka jefar. Irin wannan sadaukarwa ko kuma haɗaya bayarwa babu albarka gaban Ubangijin Allah. Domin dole ne mu bayar abin da zai menene zai ci mana zuciya. Abin da muka fi kaunan shi shine Ubangijin Allah yana buƙata mu bayar. A irin wannan bayarwa ne Ubangijin Allah zai ba mu albarka. A irin wannan bayarwa ne za mu sami albarka irin na Ibrahim da muke waƙa Ubangijin Allah ya mana albarka irin nasa. Littafi Mai Tsarki yana ƙarfafa mu yau. Shi yasa Ibrahim ya zama uban bangaskiya. Ubangijin Allah ya sa mu sami albarka irin ta Ibrahim a cikin sunan Yesu. Amma yana buƙatar sadaukarwa. Yana buƙatar mu yi wani abu, mu yi biyayya, mu nuna ƙauna, ƙauna ta gaskiya, kamar yadda shi Allah ya nuna ƙauna zuwa gare mu. Ɗansa ya bayar sabili da mu. Mu a yau yana mana wuya domin mu cire daga cikin yalwan da Ubangiji Allah ya bayar, mu ma mu albarkaci wasu, ko kuma mu albarkaci Ubangijin Allah. Mu sunkuya da kawunanmu, mu roki Ubangijin Allah, mu roki Ubangijin Allah.
Well, sujadan yau gaskiya mun gode wa Allah. Abin da na fahimta wa'azi shine duk lokacin da Allah ya kira mu, mu yi biyayya ga maganansa, kuma mu yi ƙoƙari mu zama masu bayaswa.
Gaskiya na samu karfafawa da cewa ko mene nake da shi, san da cewa Allah ne ya bani. Idan Allah ya ce in bashi shi, zan iya ɗauka shi domin in mika shi hadaya ga Ubangiji. Kuma mu zama masu sadaukarwa ga gwamraye, nakasassu, duk abin da muke da shi mu zama masu bayarwa.
Mu bayar domin mu samu albarka irin na Abraham.
So kafin mu samu wani abu a wurin Ubangiji, sai mun sadakar da wani abu da fi muhimmanci a rayuwarmu kafin nan mu samu alheri ta wurin Ubangiji.
Abun da naka koya yau kenan, kar dukiyarmu ya sa ba za mu samu mulkin sama ba.
So mu zama masu sadakarwa da nuna ƙauna ma 'yan uwanmu masu bi, ma kowa da kowa.
Mu zama masu ƙauna da kuma yin biyayya da maganan Allah.
Ibrahim ya yi haɗaya, ya nemi ya yi haɗaya da ɗan shi tillo. So kuma haka Allah ya ba da ɗansa makaɗaici. So gaskiya abu ne wanda ya kamata kowane Kirista ya sani cewa haɗaya yana da muhimmanci, ko ba ma kuɗi ba, amma da shawarwari da duk sauran waɗansu kulawa da abin da mutum zai iya yi yana da muhimmanci a rayuwa.
A biyayyan da ya ɗauka ɗan da ya haifa da cikinsa ya je domin ya haɗaya da shi. So biyayyan da ya yi ma Allah shi yasa ya yi haka. Shine aka koya mana da cewa mu ci gaba da yin haka saboda sunan Ubangiji ya samu ɗaukaka.
Na koya abin da ake ce da shi sadaukarwa, giving out everything. To shine abin da na koya yau.
To maganar domin Allah da Annabi, ni ban fahimci komai ba saboda na zo latti.
Abin da na fahimta cikin jawabi na yau shine ba sai kana da shi da yawa kafin ka bawa Allah ba. Domin Ibrahim ɗan shi guda ɗaya ya mika wa Ubangiji. Masu cewa ba ni da shi, ba ni da abin da zan bawa Allah ba hujja ba ne. Shine abin da na cikin kaɗan.